Littafin Bugun Nufi ke gabatar muku da littafin Kara da Kiyashi kashi na huɗu a yau 21 August 2022 daga bakin Ismail Modibo a tashar Hausa Littafin Hausa. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya zuwa ranar alkiyama. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin Kara da Kiyashi kashi na huɗu na yau August 21, 2022. Kamar yadda kuka sani, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo ne a Facebook page na littafin Mugun Nufi, wato Kara da Kiyashi. Kamar yadda kuka sani, spin off ne na littafin Mugun Nufi. A kashin da ya gabata, wato na last week, na littafin Kara da Kiyashi kashi na uku na August 14, 2022, mun tsaya ne a inda Ambirin take ma Asma'u bayani. Dadinmu ya aure ta ba shi da wani kuɗi sai na rufin asiri. Bayan auren ne ta ɗauki dukiyarta ta damƙa masa, wanda da ita ne komai ya haɓakan masa. Wannan gidan da muke ciki da dukkan abin da ya mallaka dukiyar Amarachi ne. Daga baya ne ya auri iyayenmu da ake ta masa ƙorafin yana rayuwa da arniya, saboda Amarachi bata musulunta ba har ta mutu. Bayan auro iyayenmu, Amarachi ta rasu ba daɗewa. Michael ya girma ya ci gaba da handling dukiyar mamansa da taimakon dadinmu ya auro mata. Ya auro mata shi ma daga can Abagana ɗin, wacce sunanta ɗaya da mamansa, wato Amarachi. Majid yana da shekara 3 ta rasu, wato yanzu shekarar ta 3 da rasuwa. Mutuwar mahaifiyar Michael Bai da mutuwar matarsa lamura ne da suke da alaƙa da juna kuma suke cike da sirrika wanda dadinmu ma bai sani ba, amma iyayenmu sun sani kuma sun tsani Michael Bai da Majid. Ba don dadinmu ma da yake taka musu burki ba, da Allah kaɗai ya san me zai faru. Sun sa duk mun tsane su, Mubarak Bai da Azan Bai sun tsane su da gaske ne. Sai dai mu pretending kawai muke saboda a zauna lafiya. Amma har a cikin ranmu muna son Michael Bai da Majid. Masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Don Michael Bai mutumin kirki ne sosai, kuma Majid abin tausayi ne don yaro ne mai buƙatar kulawa amma babu uwa. Michael shi ne komai nasa tun da uwar Majid Amarachi ta mutu. A can garinsu, wato Abagana, ana ta masa maganan ƙara aure amma ya ƙi ji saboda soyayyar da yake yi ma Amarachi. Lokacin da Ambirin ta zo nan a maganarta, sai tausayin Michael da Majid ya kama Asma'u, idanunta suka ciko da ƙwalla. Ambar ta ce, "A kullum roƙona Allah shi kawo matar da za ta zo gidan nan, ko matarsa wato Michael Bai, ko kuma daga Mubarak Bai ko daga Azan Bai, wacce za ta saita gidan nan, ta sama ma Michael Bai da Majid haƙƙinsu kuma ta zama uwa ga Majid." Asma'u ta gyaɗa kai, kwanyarta ta soma mata waɗansu lissafi wanda a halin yanzu masu sauraro ba za su ji ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan kashi na huɗu na yau August 21, 2022 na littafin Kara da Kiyashi. A can sashen Amina kuwa, Safa da Marwa take cikin tunani tana cewa a ranta, "Allah shi ne mafi sanin daidai, amma ga dukkan alamu wannan yarinyar Asma'u tana da wayo da hankali sosai. I just hope kar shigowarta cikin gidan nan ya zame mana matsala." Salamu alaikum. Muryar Asma'u ya doki kunnenta. Amina ta yi saurin waigawa cikin murmushi. Asma'u ta ce, "Ina tare da Ambar da Ambirin, sai Azan ya zo ya ce kina kirana." Amina ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne." Ta buɗe zip ta ɗauko wani pack ɗin jewelry ta zo ga Asma'u, ta buɗe set ɗin jewelry ɗin, wato sarƙa, ɗan kunne, bangles, ta kulle ta miƙa ma Asma'u. "Ga 'yar ƙaramar gift daga gare ni, Asma'u. I know za ki shigo gidan nan ne a matsayin daughter in law na Akuyande. Amma har ga Allah ba na so ya zamana ki yi tunanin a tsakaninmu za a samu wani damuwa ko munafunci ko wani abu makamancin wannan, Asma'u." Asma'u ta yi murmushi, har yanzu ba ta karɓi jewelry ɗin ba. "Ba komai anty, wannan ba komai ba ne. Ai mutum ba sai ya riƙa faɗin ya halinsa yake ba. Halin mutum yana bayyana ne idan an zauna da shi.
Kuma ina fatan zaman lafiya zai wadaci gidan nan ko da bayan zuwa na kamar yadda yake a halin yanzu. So please aunty, babu buƙatar wannan gift. Ai shimfiɗar fuska da ake cewa ta fi ta tabarma gaskiya ne, yadda kika nuna kulawanki hakan kawai ya samar mini da farin ciki. Amina ta shafa kumatunta ta ce, "You are so brave, Asma'u. Ina ma ni ma na samu daughter in law daga Azan kamar ke. Sai dai please ki karɓi wannan gift daga gare ni. Idan har ya zamana ba ki karɓa ba, to lallai kam ba zan ji daɗi ba." Asma'u ta karɓa ta ce, "Shikenan aunty, in dai har hakan zai faranta ranki, to na karɓa kuma na gode sosai, thank you so much." Amina ta ce, "It's okay, za ki iya ce mini mom ni ma? Don hakan zai nuna mini da kin ɗauki ni da Akuyande duk ɗaya kamar yadda na ɗauke ki ‘yata. To ai ‘ya ta kira mamanta mom ko?" Asma'u ta yi murmushi ta gyaɗa kai ta ce, "Shikenan mom. And more thing, kada ki gaya ma Akuyande na baki gift. Kin san kishi irin namu na mata." Ta ƙarashe faɗe da ‘yar dariya. Asma'u ta gyaɗa kai, wato ta fahimta. Amina ta rungume ta cikin farin ciki. "Mommy." Kamar daga sama suka ji muryar Majid, suka juyo a tare. Majid ya taho da gudu ya rungume Asma'u yana faɗin, "Mommy." Haushi ya kashe Amina amma ba daman magana don fa kar ta ɓata rawanta da tsalle. Sai ta wayance tana cewa, "Majid darling, she's not your mom ya. Daddynka bai yi aure ba kuma. Kuma ba komai." Asma'u ta katse ta tana ma Majid murmushi, ta ɗauke shi ta masa kiss kafin ta ce, "In na shigo gidan nan, sa a ranka ka samu complete mother. And from today duk wanda ya ce waye mominka, ka ce Asma'u." Majid ya rungume ta cikin murna, "Mommy, ina yawan mafarki na samu mommy. Kuma ke nake gani a mafarki na wallahi." Asma'u ta yi dariya ta ce, "Lallai kam mafarkinka ya zama gaskiya my darling Majid, your dreams comes true. Now ka je ka yi wasa, bari in na gama me zan yi sai in zo mu yi sallama, okay?" "Okay mom." Ta sauke shi ya tafi cikin murna. Amina ta ce, "Asma'u ke ta daban ce lallai kam. Wannan babban alƙawari haka ga yaro?" Asma'u ta ce, "Shi ne mai to mom, shi ne haƙƙina. Haƙƙina ne samar ma da kowa farin ciki a gidan nan. Zamantowa uwa ga Majid abin alfahari na ne, don fa ni ma zan haifa, kuma ban san yadda rayuwa za ta kasance ba. Bari na je ga Mubarak." Ta tafi. Amina ta yi shewa ta ce, "Ya Allah ka mini tsawon rai don na ga drama lodi-lodi da za a ɗiba daga lokacin da Asma'u ta shigo gidan nan. Allah ka raya ni a dama da ni." Littafin Kara da Kiyashi, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibbo ne, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Sai idan Allah ya kai mu a August 28, 2022, a inda za mu ci gaba a cikin kashi na biyar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.